Malamai sun bayyana cewa aƙidanmu akan taklifi shine, nan ma muna da ta'birat guda biyu daga maganganun malamanmu da za mu fahimta, wadda a ta'birin irin su musannif, duk da cewa abu ɗaya ake kaiwa zuwa gare shi, natija ɗaya ne, amma hanya ne ya bambanta. A ta'birin irin su musannif, Sheikhuna al-Muzaffar kenan, za mu ga cewa suna cikin waɗanda suka abbara taklifi da cewa kasancewan Allah maɗaukakin sarki mai lutufi ne, mai rahama ne, to rahaman Allah da lutufin Allah wasu abubuwa ne da suke ba zai yi su rabu da taklifi ba. Ma'ana, muqtadan kasancewan Allah maɗaukakin sarki mai rahama ne, mai lutufi ne, ma'ana kasancewan Allah maɗaukakin sarki mai lutufi ne ga bayinsa, mai rahama ne ga bayinsa, to ba zai wannan abun ba zai taɓa rabuwa da taklifi ba. Don haka da taklifi da lutufi da rahama ta Allah maɗaukakin sarki suna tare. Ma'ana, matuƙar Allah maɗaukakin sarki muka siffanta shi kamar yadda siffa ne nasa da ya siffanta kansa da shi, siffa ne da ya cancance shi, shi ya siffanta kansa da shi, shine Allah maɗaukakin sarki mai lutufi ne ga bayinsa, mai rahama ne ga bayinsa, mai jin ƙai ne ga bayinsa. To waɗannan sifofin da suke cikin sifofin Allah maɗaukakin sarki da ba za su taɓa rabuwa da shi ba, to suna ɗamfare, suna tare da takalifi. Shi yasa za mu ga Allah maɗaukakin sarki ya kallafa wa bayinsa tsayuwa da wasu abubuwan, ya kuma hana su wasu abubuwan domin kaiwa zuwa ga kamala da sa'ada ta da'imi. Haka wannan shine hadafin taklifi. Ma'ana, Allah maɗaukakin sarki baya wajabta wa mutum, kamar yadda za mu zo mu gani, Allah maɗaukakin sarki baya wajabta wa mutane abun da ba za su iya ba. Saboda mene? Wannan zai mai da mu, in duk wanda ya ce Allah maɗaukakin sarki zai wajabta wa mutane abun da ba za su iya ba, to wannan yana komawa ne zuwa ga bahsin mu da ya gabata, shine yana inkarin adalcin Allah maɗaukakin sarki, bi ma'ana yana siffanta Allah maɗaukakin sarki da zalunci, wa iyazu billahi. Saboda misali, wanda zai tilasta ma ya wajabta ma abun da ya fi ƙarfinka, wannan zalunci ne a haƙƙinka, ya zalunce ka. Dan haka Allah maɗaukakin sarki ba mai yiwuwa ba ne ya kallafa wa bayi abun da ba za su iya ba. Don haka a aƙidanmu, a imaninmu shine Allah maɗaukakin sarki kasancewansa mai rahama da kasancewansa mai jin ƙai da kasancewansa mai lutufi ga bayinsa, wannan yana tare da ba zai taɓa rabuwa da kallafa wa bayinsa abubuwan da zai kai su zuwa ga rabauta duniya da lahira ba. Ma'ana, tun da Allah maɗaukakin sarki mai rahama ne, mai jin ƙai ne, to zai zama na cewa kasancewansa haka ya sanya wa bayinsa dokoki da tsari da in sun bi za su rabauta duniya da lahira. Wannan hanya ce cikin hanyoyin da wasu daga cikin malamanmu suka bi. Wasu daga cikin malamanmu kuma, irin su Sheikhul Muzaffar kenan da wadda za mu gani a ibaransa. Sannan wasu daga cikin malamanmu kuma ba wannan hanyar suka bi ba. Sun yi amfani da ƙa'idatul lutf. Akwai ƙa'ida da malamanmu suke abbarata da cewa ƙa'idatul lutf. Ƙa'idatul lutf me take nufi? Ƙa'idatul lutf abin da take nufi shine Allah maɗaukakin sarki a matsayinsa na mai rahama, mai jin ƙai, kamar yadda muka sani da dukkan siffofinsa kyawawa da muka riga muka sani. To Allah maɗaukakin sarki yana kusantar da mutum da duk wani mukallafi, mutum da aljan kenan, suna cikin mukallafai su ba. Don haka Allah maɗaukakin sarki, gini akan wannan ka'idan, yana kusantar da bayi zuwa ga mene? Zuwa ga duk wani abun da zai kai su zuwa ga bauta masa. Ma'ana, duk wani abun da zai kusantar da bawa zuwa ga biyayya ga Allah maɗaukakin sarki, to Allah maɗaukakin sarki yana taimakawa, yana kusantowa bawa shi wannan abun da zai taimaka masa domin ya bautawa Allah maɗaukakin sarki. Bi ma'ana, duk wasu abubuwan da za su taimaka wa bayi domin su bi hanya madaidaiciya, Allah maɗaukakin sarki yana samar da wannan abubuwa ɗin, yana kusantar da su zuwa ga bauta. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki yana nisanta bayi zuwa ga abubuwan da suke za su kai su zuwa ga halaka, za su kai su zuwa ga taɓewa duniya da lahira. Wannan ita ake kira da ka'idatul lutf. Mana tun da kasancewar Allah maɗaukakin sarki mai lutufi ne ga bayinsa, to sai kasance yana kusantar da bayi zuwa ga abun da ya zama na cewa zai kusantar da su zuwa ga ta'a, zai nisanta su zuwa ga saba masa. Don haka sai ya zama na cewa kenan mene? Kasancewansa mai lutufi, sai wannan ta'birin shine ta'birin da ya zame wa wannan hanya ya zama ya jawo cece kuce wurin fahimtan, ta yadda ya zama da cewa yayin da aka yi itlaƙin wannan maganan, sai wasu daga cikin musulmai ba su fahimci me ake nufi da wannan maganan ba, sai ya zama da cewa sun yi ta ishkali akan wannan hanya din. Wadda abunda suke cewa shine, tun da Allah mai lutufi ne ga bayinsa, to dole ne ya zama na cewa tun da dai mai lutufi ne ga bayinsa, mai rahama ne ga bayinsa, to dole ya zama ya kallafa wa bayinsa abun da zai tseratar da su gobe, yau duniya da kuma gobe kiyama. To sai su waɗanda ba mabiya Ahlul Bait alaihi salam ba, sai suka fahimta daga wannan maganan cewa abun da ake nufi a nan shine ai ana wajabtawa Allah maɗaukakin sarki wani abu ne, wadda ko da wasa ba haka ba ne. Ba wanda yake da jur'a, ba wanda yake da hankalin da zai buɗe baki ya ce akwai wani ɗa ko akwai wata halitta ko akwai wani ƙarfi da zai wajabta wa Allah maɗaukakin sarki wani abu. La, abun da malamanmu suke nufi shine hankali yana riskan cewa, hankali yana riskan cewa, ma'ana hankali yana fahimtan cewa kasancewan tunda Allah maɗaukakin sarki mai lutufi ne ga bayinsa, mai rahama ne ga bayinsa, to haka zai kasance daga gare shi. Ma'ana hankali yana fahimtan cewa tunda dai Allah maɗaukakin sarki mai rahama ne, mai jin ƙai ne ga bayinsa, to zai zama na cewa ya samar wa bayinsa, ba zai yiwu a ce bai samar wa bayinsa hanyar da za su rabauta duniya da lahira ba, wanda shine hadafin halittansu. Hadafin halittansu a wannan duniya na gidan jarabawa shine a jarraba su a ga wanda ya ci zai rabauta gobe kiyama, wanda kuma ya faɗi Allah maɗaukakin sarki shi ya san yadda zai yi da shi. To a wannan muhalli din sai malaman mu suke cewa hankali yana riskan cewa tunda Allah maɗaukakin sarki ya halicci bayansa da wannan hadafi din, to rashin samar musu da hanyar da za su samu rabauta duniya da lahira zai zama yayi karo da hadafin halittansu, tunda dama hadafin halittan shine su bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To tunda wannan shine hadafin Allah na halittan halitta, to kaga duk wani abun da zai zama na cewa ya kai su zuwa ga rabauta duniya da lahira, dole ne ya zama na cewa an samar musu da shi. To a nan sai suka fahimci dole wani ne zai tilasta masa. La, shi ne ya tilasta wa kansa, ma'ana tunda ba wani ƙarfi sama da nasa, shi ne zai zama na cewa hankali ya fahimci cewa to tun da hadafin halittan Allah maɗaukakin sarki shine wannan, Allah kuma a matsayinsa na mai hikima ba yadda za a yi ya samar da hadafi sai ya samar da wani abu da ke cin karo da hadafi ɗin ko yake rusa hadafi ɗin. Da haka hankali sai ya riski cewa to zai zama kenan Allah maɗaukakin sarki zai samar da hanyar da bayi za su kai zuwa gare shi duniya da lahira, ya zama na cewa an haɗu lafiya ba tare da wata matsala ba. Ma'ana sun riski Allah maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama sun rabauta, sannan a wannan duniya ɗin ma sun rabauta. Da haka wannan shine abun da malaman mu suke nufi. Da haka da wannan hanyar ta farko, ta biyu da muka gama yanzu, da kuma hanyar da muka gabatar a baya, duk hanya ɗaya ne. Ina ake so a je? Shine ana so a je ne zuwa ga cewa ba makawa tunda Allah maɗaukakin sarki ya halicci wannan halitta ɗin a matsayinsa na mai rahama mai jin ƙai, to zai kuma hadafin halittar shine su bauta masa, to zai samar da kasancewansa mai rahama mai lutufi, to ba makawa ya zama na cewa ya samar da tsarin da halitta za su bi domin su kai zuwa ga kamalan da yake buƙatan su kai zuwa gare shi duniya da lahira. Wannan shine abun da ake so a kai zuwa gare shi. Da haka waɗancan suka gina akan cewa, kamar yadda a ta'birin Sheikhul Muzaffar za mu fahimci haka, ya gina akan cewa akwai mulazama tsakanin kasancewansa latifun bi ibadihi ar-rahmanur rahim da kuma taklifi, ma'ana ya kallafa wa bayinsa abun da zai zama na cewa sun rabauta duniya da lahira. Da haka akwai mulazama, ba zai yi su rabu ba. Kasancewansa mai rahama da kasancewansa mai jin kai da kasancewansa mai lutufi ba zai taɓa yiwa ya rabu da kasancewansa zai kallafa wa bayinsa, mai kallafa wa bayinsa abin da zai sanya su rabauta ne ba. Da haka waɗannan wasu abubuwa ne da ba sa rabuwa. Da haka wannan hanyar da su Sheikhul Muzaffar suka bi sai zama da cewa ta rabu da munakasha da kuma tattaunawa tsakanin musulmi. Amma wancan hanyar da muka faɗa, duba zuwa ga ta'abirin da yana iya iha'in cewa wani ne zai daga waje zai lizimta wa Allah madaukakin sarki ko zai wajabta masa, kamar yadda su suka fahimta, sai zama sun kama iskali, wadda a hakika kamar yadda muka yi bayani ba abun da ake nufi ba kenan. Da haka kenan yanzu a aqidan mu shine Allah madaukakin sarki ya samar da shari'a ne domin bayi su kai zuwa ga kamalansu da ake bukatan su kai zuwa gare shi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Don haka wannan Taklifi da Allah maɗaukakin sarki ya lizimta wa mutane ƙarƙashin sharuɗa dole zai kasance, ma'ana zai kasance ƙarƙashin sharuɗa. Saboda mene? Saboda Allah maɗaukakin sarki adali ne, don haka ba zai ɗora wa bayansa abun da ba za su iya ba. Jayyid.